Kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Ah,
A'a.
Bilkisu.
Kada ya ce baka da lafiya ne.
A lafiya ta lau, kawai na zo ganin wani.
To ya fushi da ni?
Fushi da ke kuma ya ce miki na fushi da ke?
To ai wannan dukkan alamu ya nuna baka zuwa gidanmu, baka kira na a waya, duk ka ɗauke waya daga waje. Duk ka daina kira na, kaga wannan ko yana nuna babban alama.
Ke kika buɗe baki kika ce baki da lokacin soyayya. To akan me zan riƙa bata lokaci na a gurin ki? Ai gwandan baki.
Haka ne, gaskiya ne. Amma a yanzu ina maka albishir da cewa ina da lokacin soyayya saboda duk wasu abubuwa da nake yi na riga na gama. Soyayya kuma da kai zan yi. Idan har yanzu kana kan bakin bakanka, ka zo, ina jiran ka, ina zuba ido.
Kin ga, kar ki jira ni saboda ba ki ganni ba. Ban haukace ba dai.
Hauka kuma me ya kawo magana hauka a cikin nan?
Kin ɗauka ban san dalilin da sake zuwa asibitin nan ba ne? Ko kin ɗauka ban san komai game da ke ba?
Ban fahimci maganan ka ba.
Na san kin sani, addu'ar da zan miki kawai Allah ya haɗa ki da mazaje.
Mai shekaru 40 da ɗori ba za a ce mai saurayi ba. Idan ido ya ki ɓoye sirri, baki ba zai ma ambata ba. Tunda an samu lokaci dole za a juya.
Kar ka guje ni, kar ka yi kyama a gare ni kai agaji. Ba zan cuce ka ba, zan yi biyayya gaskiya.
Ba wai ina kyamar ki ne ba, sai dai ina tararrabi. Ina so ki nazari, zama na so sai da gaskiya.
Sai in ji zuciya ta rikice kamar in kuka. Ka sanya zuciyata ta shagala, komai na baka. Da in rasa ka gara in so su wuce, ma'ana in yi hauka. Idaniya tana son kallon ka domin ta ji gaskiya.
Ina so ki ban aron kunnen ki, ki saurari zance na. Ina so komai in na faɗa kar ki zargi na. Ba ni ne nake kyamar ki ba, kar ki ga laifina. Akwai al'amari wanda yake ɓoye gaskiya.
Na ji zancen da kai mini na ajiye shi ba ni yin mantawa. Komai kake biɗa ka furta mun, ni na yau na cewa. Akwai wata rana da za ta zo, haka ta yi wucewa. Ni na yarda na baka dukaina, riƙe amana gaskiya.
Ki dakata, akwai wani zance wanda a baya ban furta ba. Komai kike zaton ya faru, a'a ba shi ne ba. Ki daina sanya ranki a rana, wata ran ba zan ɓoye ba. Akwai alkawari wanda na ɓoye ba ni miki karya. Komai ai yana da mafari, kin ganawa ban ɓoye ba. In karki ce na ci amana,
Da Allah akwai taimakon da nake so kai mini. Eh, ban san ko zai yiwu ba. Ina so ne da Allah ka samo min result ɗin Bilkisu na cutar da take ɗauke da shi. A ka gane labarin yana da tsawo ne. Eh, kai haƙuri ka taimaka min. Eh, idan ka zo muka haɗu zan ma bayani dalla dalla. Okay. To na gode sosai wallahi. I am very grateful. Na gode. Sai na ganka.
Haba, bisa an ce Abubakar ba asarar namiji ba. Cikin jaruman kuwa, ai sai an fafata. Yawwa, kin san ma me ma? Akwai wani labarin da nake son in baki. Wataƙila sai na shigo da yamma. Sai in baki ko? I'm sorry, please I'll call you back.
Wannan shine cikakken result ɗin Bilkisu. Akan maganar da nake gaya maka.
To in dai wannan ce ai zan iya samu guda 1000 akan mutum.
Me yake damun ka ne? Kana tunanin cewa zan zo maka ƙarya ne?
Kana da duk wani dalilin da yasa za ka iya min ƙarya. Amma ina son in tabbatar maka da cewa in dai game da Bilkisu ne ba zan rabu da ita ba.
To abin na gaya maka ba takarda ce ta gaya ma.
Kai ma kaman ƙarya bare kuma takarda wadda kai ka kawo ta?
Kaza, Faruk. Ya kamata ka gane cewa ni yayanka ne. Babu wanda nake ƙauna kamar ka a duniya. Ba zan zo maka ƙarya ba. Ba kuma zan yaudare ka ba ko in cuce ka. Kana nema ka jefa kanka cikin haɗari.
Yaya, babu wani haɗari da ya wuce rabuwa da Bilkisu. Ga haɗari nan ka tunkaro ni da shi? In dai game da Bilkisu ne, yaya ba zan rabu da ita ba. Bar kawai ma ka haƙura. But please, get out of my office. Get out of my office, yaya. Takura mutane saboda ka rasa?
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
Kowa na cikin wannan damuwa Abubakar. Don ba mu taɓa ganin ka kai da Faruk a cikin irin wannan yanayi ba. Ni a nawa gani ba mace bace, sai dai akwai wani abu daban.
Wani abu kamar me kenan?
To amma kai baka tunanin asiri ta masa?
Ba asiri ba ne.
Don ko a mafarki ba mu taɓa tunanin Faruk zai juya maka baya ba.
Ni ba na ganin abu a matsayin asiri, ina ganin kai ne kawai namiji. Amma kuma wani abu da sani shi duk halin da za a shiga ni ba zan yi da aure ta ba. Sannan kuma ita da kanta za ta rabu da shi. Allah ne ba masa.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Haba. Haba Abubakar. Eh? Haba. Ya kamata ka daina tunanin nan dan Allah dan Annabi. Kamar yadda komai ba komai wallahi. Wallahi in har muna raye wannan auren ba zai yiwu ba. Haba, me amfanin mu muna nan muna kallo muna ganin ƙanin namu bari a yi abin da za a zo hankali ya tashi.
To ka san abin da ke faruwa ne? Wayar sama gaba ɗaya a kashe take, ina jin ma ya canza layi. Kuma ban ma san inda yake ba. Ka gane?
To kaga ko in dai wayoyinsa a kashe ne samunsa zai yi wahala kenan. To amma me zai hana ba za mu magance abin ta ɓangaren Bilkisu ba?
Ni ma dai abin da ke gani kenan. Ya kake ganin za a yi to?
Ai abin da za a yi ɗaya ne. Ka ga dai Bilkisu nan gidan da suke zaune gida ne na haya. Shi kenan in aka ce yau ba su da inda za su zauna, wallahi tallahi mahaifanta ba su da hanyar da za su samu kuɗi su je su ce za su kama gida a wani wuri. Saboda dole sai sun yi haƙuri sun nemi kuɗin sun kuma nemi gidan in ma sun samu kenan kafin su koma. Tunda Allah ya rufa ma asiri kuma za ka iya sayan gidan nasu. Kawai a zaga ta bayan fage a je ka saye gidan nasu. Idan ka saye gidan nasu sai a ba su notice su tashi. Kuma quick notice su tashi da gaggawa. Za su zo dole su nemi mai gidan ai su ce don me aka yi musu haka, laifin me suka yi. Shikenan sai ka ce musu su janye auren tsakanin Faruk da ‘yarsu Bilkisu. Wallahi tallahi za su janye a gurguje. Don hakan shine mafi sauƙi a gare su.
Gaskiya wannan in dai aka yi haka ba za a samu mafita ba, saboda duk abin da zan raba su da shi in dai na dukiya ne ko kadara ko wani abu, shi Faruk zai iya siyo musu. Mu dai sake shawara.
To kai kana tunanin me ya dace a yi?
Ni da abin da nake tunani shine in samu mahaifiyarta in ja mata kunni akan lallai lallai yarta ta fita hanyar ƙalila. Ina ganin wannan shine mafita.
Gaskiya ne, don ku mata su suke da rauni kuma sun fi rinjaye a wurin tarbiyyar 'ya'yansu. Idan uwar ce ta fara janye al'amarin, to Bilkisu za ta haƙura. Kuma duk abin da suka gaya wa mahaifinta zai yarda, kaga shi kenan. Hakan idan an yi insha Allahu shine mafi adalci a gare mu. Kai, wa'annan mutane sun ɗaga mana hankali. Kai, Bilkisu.
Ni ne mai gidan dama.
Amma na uwa da suke haya a gidan.
Sun tashi tun shekaran jiya.
Sun tashi?
Sun tashi.
Na saka koma.
Yar mutumin da yake haya a gidan, mijin da za ta aura shi ya saya musu gidan.
To dai sai musu gidan, ina ya sai musu gidan?
Eh to wallahi ban sani ba.
Ka ga wanda ya gama.
San
Sannu ka ne. Ka ga abin da ya gama. Wannan yaron fa yana neman ya wuce gona da iri akan magana. Yanzu ba ya san inda suke.
Kar ka damu. Insha Allah zan shiga ta duk inda take. Ka bani kwana 2 zan nemo ta. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Waye?
Amma wa alaikum assalam. Sunana Bilkisu, matar ƙaninka.
Bilkisu, ai dama ke nake nema. Wallahi ki rufa kanki asiri. Kar ki sake ki da wannan auren. Idan aka yi wannan auren, to ina tabbatar miki da cewa zan baki tukuicin mutuwa.
Kayan aikin gama ya riga ya gama. An riga an ɗaura aure jiya. Yanzu ma mun ɗan zo Dubai ne siyayyan kaya, shi ne ce bari in kira ka sai ka taya murna ko?
Na ji. Amma ina tabbatar miki da cewa wallahi daga yanzu sunan ki zuciya ina haɗa ki wallahi sai na kashe. Hello? Hello?
Da wa kike waya haka kike ta zabga dariya?
Wallahi kaga wata ƙauna take ban dariya, take ce min wai ta daɗe tana mafarkin zuwa Dubai. Me yasa na tashi tafiya ban sako ta a jakana ta hure ita ba, shine nake mata dariya.
Gaskiya wannan tana kwaɗayin zuwa Dubai.
Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Dare fa ya nisa, ka tashi ka je ka kwanta, insha Allah komai zai daidaita.
Ai ban ga tabbaci ba. Wato abin da ke damuna shine ina ƙoƙarin fahimta da ƙanina Haɗarin da yake nema jefa kansa ciki. Amma abin mamaki ya ƙi tsayawa ma ya saurare ni balle har ya fahimci abin da nake nufi. Hakan kuma yana nuna cewa na kasa cikawa mahaifinmu alƙawarin da na ɗauka mishi.
Ka cika. Shi ne dai kawai bai gane ba. Amma in Allah yadda zai gane.
Ta wace hanya zai gani? Mutumin da ya takura lallai sai an raba gadon mu, sakamakon ni kuma bana ma so a ji mu a kotu da shi. Na amince aka raba. Sannan ya canza layin wayarsa. Ya daina zuwa kamfani, ya bar aiki. Na kasa gane komai gaba ɗaya yanzu abin da ya sa a gaba banda magana auren yarinyar nan ba wani abu.
Kawai mu yi ta masa addu'a. Insha Allah, Allah zai takaita, komai zai daidaita. Ka tashi ka je ka kwanta.
A za a yi mishi addu'a dan addu'a, amma maganar kwanta bai taso ba. Saboda gaskiya ni ban ga ta bacci ba. Daren da sauran har yanzu a guri na ke da ki je ki kwanta.
Tunda an samu lokaci dole za a juyo hannun agogo.
Ka yi haƙuri ka daina kuka. Ka yi masa addu'a, ita ce kawai maganin komai, ba kuka ba.
Ai abu ne ya ɗaga hankali. Wai a ce gaba ɗaya yaron nan ya ƙi jin magana ta.
Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi
Na kasa hana shi aure ta. Yanzu a halin da ake ciki, na kasa cika burin mahaifinmu kenan, alƙawarin da ɗauka mai.
A'a, kai ka cika alƙawari. Shi ne dai bai cika alƙawarin yi maka biyayya ba, kuma ka sauke duk wani nauyi da yake kanka. Don haka ka daina kuka.
Bai riƙe alƙawari ba.
Assalamu alaikum.
Waye ya fi adalci in mutum bai
Amin alaikum salam.
Ai Abubakar, kama daina kuka. Na gano inda suke. Yanzu nan aka yi min kwatancen inda suke na niƙe da juna, kuma na tabbata su ɗin ne.
Amma a aikin gama ya gama, a halin da ake ciki sun yi aure. Yanzu haka ma suna can Dubai.
Aure nan da nan haka?
To ba wai sauri za ta yi ba. Ta samu dama ai sauri za ta yi. Saboda kama kawo cikas al'amari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole na sure ne miki a aiki. Saboda ba na son in ga yake na shan wahala.
Amma gaskiya sai dai ka samu yarinya ko tsohuwa, don ni ba zan yarda da budurwa a cikin gidan nan ba.
Shin me yasa kike fargaba a kawo miki budurwa a gidanki? Da ni ne ki ba wata macen da za a kawo min tsorata a gidana.
Da Allah ka tattara takardun nan ka ajiye. Ni ban taɓa jin mutum na angwanci ba amma yana aiki sai kai.
Wannan takardar da kike gani na wani kamfani na ne da nake son ɗaga in siyar.
Me yasa?
Haka kawai na ji bana ƙaunar kamfanin kuma ya fito daga cikin rabona.
Amma dai in ka saida za ka gina wanne ko?
Zan gina. Ko za ki zama manaja?
Ni da kace yanzu ba ka so in sha wahala?
To wa ya gaya miki aikin ofis akwai aiki akwai shan wahala? Aiki ne na 'yan rubuce-rubuce.
Sai dai ka dinga ban kuɗi na ciyan ciyan kawai.
Hakan ya yi miki? To shi kenan za a yi miki haka. Tauraro taurari.
Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji Bala.
Ya bismillah.
Alhaji Bala.
Faruk, ya hanya?
Alhaji Bala. Alhamdulillah, ya ofis.
Alhamdulillah. Ai tun ɗazu nake jiran tsammanin ka.
Wallahi ka san lamarin ango sai da uzuri.
Gaskiya ne. Ina fatan dai takardun ne a hannun ko?
Eh, su ne takardun gaba ɗaya. They are complete.
Yayi, dama tun ɗazu nake ta jiran ka. Amma ban ga takarda guda ɗaya ba. Takardar haraji.
Allah kuwa?
Ga ta dai babu.
Muga. Haka kuwa. Ina jin na manta ta a gida. Bari in ba zan je in ɗauko ta ko?
A da Allah ka yi sauri Faruk, saboda masu siyan nan suna kan hanya.
Yawwa, da Allah ka riƙe wannan ɗin. To shi kenan.
Kai sauri fa.
Insha Allah.
Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci ba ya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zamo aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi.
Shi magana da ka gaya mu yaya game da Bilkisu gaskiya ne? Shi ba so na take ba? Shi Bilkisu tana da kanjamau yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kasa cika alƙawarin da na yi wa mahaifinmu. Na kasa riƙe amana.
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
Ba laifinka ba ne. Laifina ne da na kasa yin biya a gare ka. Ka riƙe duk alƙawarin da babanmu ya ce.
Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba.
Yaya, ka gafarce ni.
Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zama mayaudari. Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Assalamu alaikum.
Amin. Doctor, ake ciki?
This is the result.
Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci ba
Mutane da yawa suna rayuwa da cutar ƙanjamau a jikinsu.
riƙe alkawari.
Ba abu ne na shiga uku ba. In dai mutum zai kiyaye dinga amfani da magunguna, to insha Allah zai tserewa illolin da cutar take yi.
Yanzu abin da zai faru shine ka rubuta mana wanda suka fi inganci cikin magunguna.
Ba komai.
Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya. Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dan rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya. Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba. Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki Gunki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri, raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ke mayar da hannun agogo baya. Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba 'yar kaɗan ba. Mai butulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba? Dole ne zan fi ku tarihi tun da ban zama mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zama aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi. Za ki zamto sarauniya gun shi, ke kwa gunki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri, raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ki mayar da hannun agogo baya. Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba iri